Akwai yiwuwar duk wanda ya cike tsarin tallafin kuɗi na NYIP, wato Nigerian Youth Investment Fund, akwai yiwuwar dole zai yi training kamar yadda suka umarta. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana like akan wannan bidiyo. Kamar yadda kuka ji na faɗa, akwai yiwuwar za a yi training nan kamar yadda a baya suka fidda sanarwar kowa ya je upgrading na account ɗinsa. To a yanzu haka sun yi magana akan za a yi training ɗin. Dama idan ba ku manta ba, bidiyon da ta gabata na ce za ta iya yiwuwa a yi wannan training ɗin, kuma za ta iya yiwuwa ba a yi wannan training ba. Saboda haka sai dai kawai a ci gaba da haƙuri, domin kuwa sun fidda sanarwar kan cewa za a yi wannan online training ɗin, domin sai an gabatar da online training sannan za a ba da wannan tallafi na kuɗin da za a ba da. Saboda haka kowa ya kasance cikin shiri. Kamar yadda kuke ganin wannan rubutun, suna bayani ne akan a yi haƙuri, duk wanda yake pending har yanzu to ya yi haƙuri, domin ana nan dab da gayyatarsa zuwa yin training wanda za a gabatar a Zoom. Wato shi yanda za a gabatar da training ɗin shine a Zoom ne na ɗan wasu mintuna, kuma za a gabatar da training ɗin, ba wai za a ɗau lokaci ne ana yin sa ba, ko kuma zuwa mintuna zuwa kuma haka awa ko awa ɗaya dai. To shine, to kawai abin da ya kasance yanzu za a yi shine kawai a ci gaba da duba cikin email address, musamman folder spam folder ko kuma wasu foldodin na WhatsApp wanda idan saƙo ya shigo yake zama a cikinsa, bai fiye bayyana kai tsaye ba. Da zarar lokacin training nan ya yi sun tura maka, to sai ka je ka gabatar da naka training ɗin. Kuma kamar yadda na faɗa, training ɗin ana yin sa a Zoom ne. Akwai wani Zoom application wanda za ka yi downloading sa a Play Store, sannan za su ba ku wani code idan lokaci ya yi, wanda za ka je ka sanya wannan ka samu damar halartar wannan training ɗin. Wanda daga bisani ko bayan an yi training ɗin sai kuma a turo muku da kuɗin da suka yi umarnin za su ba da. Saboda haka kowa sai ya kasance cikin shiri, maganar yin training tana nan. Sai dai kuma duk da hakan za ta yiwuwa su cancel shi tunda har yanzu ba a fara ba. Amma dai kamar yadda suka fidda wannan sanarwar, to sai ya kasance kowa ya zauna cikin shiri. Allah ya sa mu dace.